Yanzu haka dai an samu zama na musamman tsakanin mahukuntan Tripoli na ƙasar Libya da kuma mahukuntan birnin Yamai a kan rikicin diflomasiyya da ya taso a cikin 'yan kwanakin nan. Domin sanin shin wannan zama me ya ƙunsa, tambayar da kowane ɗan Nijar mazaunin Libya ke yi a kan wannan dambarwa da ta taso. Ku gyara zama domin kasancewa da mu, muna ɗauke da ƙarin bayani dalla-dalla. Alaikum masu kallon mu, barkan mu da haka, barkan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar dai yadda kuka ji a farkon shirin, za mu tattauna ne akan wata 'yar takaddama da ta taso tsakanin mahukuntan Tripoli na Libya da kuma mahukuntan birnin Yamai. Taken wannan labari shine daga rikici zuwa sasanci. A 'yan kwanakin da suka gabata, dangantakar Libya da ƙasar Nijar ta shiga wani yanayi na rashin fahimta. Wannan rikici ya samo asali ne daga wasu lamuran tsaro da suka shafi iyaka da batun miƙa wasu da ake zargi da laifi a matsayin tini. Asalin rikicin, sojojin Nijar sun kama wasu mutane a iyakar Nijar da Libya, waɗanda ake zargi suna da alaƙa da ayyukan tada ƙayar baya. Hukumomin Nijar sun miƙa su ga ɓangaren gabacin Libya wanda yake ƙarƙashin jagorancin Khalifa Haftar. Wannan mataki ya jawo rashin jin daɗi daga ɓangaren mahukuntan Tripoli, wanda ɓangare ne wanda yake ƙarƙashin Abdulhamid Dabeba. Tripoli ta nuna cewa za ta iya ɗaukar matakan diflomasiyya kan batun, musamman game da 'yan Nijar da ke zaune a Libya ba tare da cikakkiyar takarda ba. Libya na fama da rabuwar kawuna abin da ya shafi iko, inda Khalifa Haftar na da rinjaye a ɓangaren gabashin ƙasar, inda yake da kimanin kashi 65 a cikin 100, yayin da Abdulhamid Dabeba yake da rinjaye a Tripoli, inda yake da kimanin kashi 35 a cikin 100. Ɓangaren Haftar ne ke da riƙe da mafi yawan albarkatun mai da manyan wurare tattalin arziki. Wannan yasa duk wani lamarin tsaro ko diflomasiyya ya zama mai sarƙaƙiya sosai. Masana sun bayyana cewa rikici tsakanin Libya da Nijar na iya shafar tsaron yankin Sahel da ma ƙungiyoyin masu tada ƙayar baya, da harkokin hijira waɗanda ake yi ba bisa ƙa'ida ba, kasuwanci da zirga-zirga a kan iyakar. Wannan na nuna cewa rikici ba zai tsaya tsakanin ƙasashen biyu kaɗai ba, yana iya tasiri a yankin baki ɗaya. Sai dai a wannan Litinin, wato jiya kenan, 2 ga watan Maris, shekara ta 2026, an samu sabon yanayin sasanci. Ministan harkokin wajen Libya na riƙon ƙwarya, wato Tahir Albohar, ya karɓi jakadan Nijar a Libya, Ahmad Muhammad Usman, a ma'aikatar harkokin wajen ta Tripoli. A wannan ganawa, ɓangarorin biyu sun tattauna kan ƙarfafa dangantaka haɗin gwiwa, tattalin arziki, kasuwanci da zuba jari, yaƙi da hijira ba bisa ƙa'ida ba, ci gaba tuntuɓar juna a fagen siyasa. Wannan na nuna cewa akwai niyyar dawo da fahimtar juna da sasanci a tsakaninsu. Me wannan ke nunawa? Ana so a hana rikici ya ƙara tsananta, ana so kare rayukan 'yan Nijar da ke ƙasar Libya a zaune, ana ƙoƙarin ƙarfafa zaman lafiya a yankin Sahel da kuma tsakanin Libya da Nijar. Masu sharhi suna cewa wannan alama ce ta cewa duk rikici da aka fuskanta, diflomasiyya na iya warware matsalolin idan aka bi ta hanyar tattaunawa. Rikicin diflomasiyya tsakanin Libya da Nijar ya nuna yadda rabuwar ikon Libya ke shafar alaƙar ƙasa da ƙasa. Sai dai sabon sasancin da aka samu yana bayar da fatan cewa ana iya kaucewa takaddama mai tsanani a nan gaba da kuma fatan zaman lafiya. Tambayar da ta rage, shin wannan zaman lafiya zai ɗore ko kuwa siyasar cikin gida za ta sake haddasa saɓani a lokaci mai zuwa? Muna fatan Allah ya sa ƙarshen wannan takaddama kenan.
Allah kuma ya ci gaba da haɗa kanmu. Ƙarshen wannan bayani kenan. Idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun labarai daga sassan Nijar da ma duniya baki ɗaya. Mun gode, sai kuma lokaci idan Allah kai ku yi mana partage zuwa group domin 'yan uwa hankalinsu ya kwanta, 'yan uwan mazauna Libya. Mun gode, assalamu alaikum.